Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙullalliya kashi na 7 na marubuciya Ummu Nasma. Momi duban Nashwan da ke tsaye a kanta ta yi cikin fushi ta ce, "Da ka tsaya kaina me za ka bani ne, da ba za ka nemi waje ka zauna ba?" Numfashi Nashwan ya saki tare da zama a gefenta yana cewa, "Ni fa Momi ba wai ina goyon bayan Kamsul." Ya isa haka, ba tambayar ka ne ba, bari kuma ka bani amsa. Ka bari yanzu zan maka tambayar da nake buƙatar amsa. Shiru yana sunkuyar da kansa kasancewar ya san halinta ba ta wasa. Muryar ta ya ji ta ci gaba da cewa, "Na fara fahimtar cewa kana son Kamsul, domin kuwa fuskarka gaba ɗaya da yacce kake ɓoye laifinta shi ya bayyana hakan. Hasashe na gaskiya ne?" Saurin ɗago kansa ya tare da kallon Momi ya furta, "Soyayya kuma Momi? Ni fa ina kare Kamsul ne kawai, saboda tana buƙatar mata uzuri duba da yadda abubuwa suka rincaɓe a baya ko? Na san ba zai wuce haka za ka faɗa ba. To ƙarya kake, kuma kar ka kuskura ka min ƙarya, saboda Hausawa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Sannan soyayyar masoyi ba ta ɓuya, fuskar masoyi da kuma ayyukansa. Da haka na fahimci kana son Kamsul. Amma ita san ba ta fahimci hakan ba. Ka faɗa min gaskiya, ba na son ƙarya." Numfashi na ya saki tare da sosa kanshi da key ɗin motarsa da ke hannunsa kafin ya ce, "Yes Mommy, ina son Kamsul. Sai dai na ɓoye soyayyar ne saboda na fahimci ita ba soyayya a gabanta. Gaba ɗaya wutar fansa shine yake yawo a cikin zuciyarta. Mommy, ina son Kamsul sosai, soyayyar da bata da makamanci. Amma ita aboki ta ɗauke ni ba masoyi ba. Shi yasa na ɓoye soyayyata har zuwa sanda zuciyarta za ta sassauto akan ƙudirina." Murmushi Momi ta tare da furta, "Ja'iri ɗan nema ba, ai ta soyayya ba ta ɓuya. Nashwan, kar ka damu, ba ni da matsala game da soyayyarka da Kamsul. Asali ma farin ciki da murna nake yi da hakan, domin kuwa Kamsul tana sauraron ka, sannan tana jin maganarka. Idan ka hana ta tana hannuwa. Wani lokacin ina da yaƙini da ƙwarin gwiwa za ka iya nuna Kamsul hanya ta dawo kan hanya, ka kawo ƙarshen ƙiyayyar da take tsakaninta da mahaifinta. Ina da yaƙini ka san hanyar da za ka gyara Kamsul, domin kuwa zuciyar ɗan adam kan sauraron duk wani mai kyautata mata, har ma ta yi yaƙini da imanin wannan zuciyar ba za ta cutar da ita ba. Ina son ka ci gaba da nuna Kamsul kulawa don Allah, har Allah ya sa ka fahimtar da ita kuma ta fahimta." To Momi, ba zan ce ba za ta fahimta ba, sai dai zai yi matuƙar wahala ta sako daga ƙudurinta a kan Daddy. Ba na jin zan iya sauya ta, Momi, saboda Kamsul tana da kafiya. Murmushi Momi ta tare da saka hannunta ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Zuciya ce fa, ita kuma mara ƙashi, dole ta kyautata mai kyautata mata. Komai zafin zuciyarta da gabarta dole za ta risina, ina da tabbacin wannan. Ita kanta ta sani ka family babu mai ƙaunarta da kyautata mata sama da kai." Shikenan Momi, ba damuwa, zan gwada, ki ci gaba da saka mu a cikin addu'a. Allah ya ba mu nasara. Amin Nashwan, ka je dama shine kiran kawai da nake maka. Amma abanka ya ce ka je asibiti ka same shi. Kansa Nashwan ya ɗaga tare da miƙewa ya fita daga falon. Kwana 6 da dawowar Ummi daga ƙasar waje, ayyuka duk sun yi mata yawa. Kasancewar ta babban lauya ta ƙasa da ke ji da ita. Hakan ya sa case ɗin suka yi yawa a kanta. Tunda ta dawo ake mata kawo mata cases kala-kala wanda suka hana ta zama. Sai yau ne ma ta samu sukunin zama cikin gidan. Falo ta fito hannunta ɗauke da kofin ɗin tea. Ta ga Kamila zaune a kan three-seater. Ta saka plate ɗin Indomie a gaba tana ci. Kasancewarta mutum mai matuƙar ƙaunar taliya a rayuwarta. Wani irin mugun kallo Ummi ta watsa mata cike da tsana. Domin kuwa haka kawai zuciyarta take jin tsanar yarinyar, sam ba ta ƙaunarta. Ta rasa yadda za ta yi ne kawai ta kore ta a cikin gidan, saboda kaka ta fi ƙarfinta. Wani irin tsawa mai rikitarwa Ummi ta daka mata, wanda ya sa Kamila razana cikinta ya rawa. "Ke munafuka algunguma, uban me kika zo kika zauna min a falo? Ko ɗauka kike nan ɗin gidan ubanki ne? Shegiya tsintacciyar mage. Tashi ki fice min daga falo, ko na watsa miki wannan ruwan zafin a fuskar ki. Kin tsare ni da wannan shegun mayin idanun naki kawai kamar na mujiya." A gigice Kamila ta miƙe jikinta na rawa ta hanyar waje da sauri. Har ta kusa ficewa ne daga falon Ummi ta dakatar da ita. "Dakata munafuka, daga yau idan ina cikin gidan nan Kar ki kuskura ki shigo cikin falon nan, saboda na tsane ki, bana son ganin ki. Idan kuma kika kuskura kika shigo min falo, ina nan wallahi sai na ƙona ki da ruwan zafi. Hawaye ne ya zubo daga idanunta, ta fice da sauri tana kuka. Tsaki Ummi ta sha tare da kwaɗa Ladiyo kira ta kawo mata abincinta. Kamila faɗa bedroom ɗin Ladiyo na ɓangaren ma'aikata ta yi, ta dukunkuna jikinta a gefe guda ta saki kuka mai ban tausayi. Tana jin zafi da ƙunar rayuwarta. Ta tabbata ta fara da Ummi da matsayi a rayuwa. Mahaifinta sananne ne da duniya baki ɗaya ta san shi. Faɗi da girma da tsaruwa gami da kayan more rayuwar gidansu ya ninka wannan sau 30. Sai dai son zuciya da rashin imani ya sa na tozarta a rayuwa. Har ake kaskantar da ni akan rayuwar da na fi ƙarfinta. Majina ta ja tare da fara gwara kanta a jikin bango, tsabar baƙin cikin da yake cinta a cikin rai. Ladiyo ce ta shigo ta same ta, sai faman gwara kanta take a cikin bango. Da gudu Ladiyo ta zo ta riƙe ta, tare da sanya hannunta a jikin bangon ta ce, "Me kike yi ne haka, Kamila? Ba ki da hankali ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Illata kanki zaki saboda Ummi? Akan me zaki dinga sawa kanki damuwa akan wannan matar da ba ta ƙaunar wani ya raɓe ta ko ya raɓi jininta? Bari na faɗa miki wani abu. Wani abin da baki sani ba, Kamila. Ummi da yake ganin ta, ta tsani wani ya zo fa jikinta ya zauna, muguwa ce. Ba ta ƙaunar kowa, ba ta ƙaunar ci gaban kowa. Ta fi son kawai rayuwarta ita ga daidai, ita da 'ya'yanta. Su ne suke jin daɗi a wannan rayuwar kawai. Wallahi Kamila, ko da Ummi ta so ki, to ki saka ranki cewa duk ranta za ta ga kin samu ci gaban rayuwa, ke ma za ki huta, ki ji daɗi, to daga ranar za ta zamo abokiyar gabarki. Ta nuna miki baƙin ciki da hasada a fili. Idan kin ga tana dariya da farin ciki akan samun alkhairin wani, to wani ne daga cikin 'ya'yanta ne suka samu ko ita. Da haka wannan ɗabi'ar Ummi ne a jininta yake, ba ke kaɗai ta tsana ba, kowa haka take mishi. Da haka wannan ya daina damunki. Tabbas kaka da Haris gami da Farida mutanen kirki ne, suna son mutane sosai. Uwarsu ce kawai ba ta da kirki. Ki yi haƙuri kawai, kin ji? Don Allah ki daina. Ki daina saka kanki damuwa. Kin ga baki da ranar barin ki wannan gidan. Hawayen da ke zubowa ne daga idanun Kamila ta sa hannu ta goge, tare da dakatawa da buga kanta da take yi da kallo ta Buladiyo cike da ƙaunarta. Domin kuwa koyaushe cikin rarrashi take da nuna mata mahimmancin haƙuri zaman rayuwa. San ba ta kyararta, sai ma nuna mata kulawa da tausayi da take yi. A duk sanda Ladiyo take rarrashinta, sai ta ji kewa da damuwar rashin ‘yar uwarta Kamsul a kusa da ita. Cike da sanyin jiki tana sauke ajiyar zuciya, ta ɗaga wa Ladiyo kai, alamun ta fahimta. Sai dai a cikin ranta ba ta daina jin zafi da ƙunar abin da Ummi take mata ba. Gyara zamanta ta yi tare da yin shiru cike da tunani. Ita kuwa Ladiyo tashi ta yi, ta koma cikin gida ta kama aikinta. Jallabiya ce fara ta sa jikinsa, ya shigo falon shi ma hannunsa ɗauke da kofin tea. Gefen Ummi ya zauna yana sakin murmushi ya furta, "My sweetheart, good morning, ya aikin dai?" "Fine dear, aiki babu daɗi. Tun da na dawo ƙasar nan fa gaba ɗaya ban samu hutu ba. Ina labarin Farida? Idan na kira wayarta not reachable. Ita ma kan zada ba na samun wayarta. Gaskiya dai na yi missing ɗin 'yata. Don haka ka shirya sati mai zuwa ka je Paris ka ɗauko min ita, domin ina buƙatar ta a kusa da ni." Shigo Haris ya cike da tsoro don maraice fuska ai tare da cewa, "Oh sweetheart, yaushe ma kika dawo ne? Kwana 6 fa kawai kika yi da shigowa ƙasar nan. Ya kamata ki bari mu gani ko nan da wata ɗaya ne. Idan ba a samu layin nata ba sai na je ɗin, amma mu ɗan jinkirta kaɗan." Zaro idanu Ummi ta yi hargitsa ta ce, "What? Har wata ɗaya ina jira? Saboda bana ƙaunar ta kenan ko me? Kaga, na faɗa maka ka shirya sati mai zuwa ka je ka dawo min da daughter ta. Ko kuma ni na ajiye wasu daga cikin uzurin nawa da tafi da kaina tunda na san Paris ɗin. Amma sweetheart, ya kamata." "Stop it, bana son maganar banza. Abin da na saka ka shi za ka min. Dama kuwa ina za ki so maganarsa, tunda shi dai rayuwarsa kullum a cikin faɗa miki gaskiya yake. Ya zama kamar shi ne uwar, ke kuma 'yar, saboda haɗa hankalinki da tuwo kike ke cinyewa. Duk ma mu bar wannan maganar. Talatu, sanar da ni, da gaske ne kin karɓi cin hancin miliyan 4, miliyan 2.5 a wajen Dr. Faruk domin ki juya shari'ar da take ta gaskiya zuwa ƙarya? Ma'ana dai za ki tozarta masu gaskiya ne? Haka ne ko?" A matuƙar razani Gami da ɓacin rai Haris ya dubi mahaifiyar tasa. Yana jiran jin me za ta ci. Ummi duban kaka ta yi kowa jikinta ta barta. Mama, wani cikakken mujiyan ne ya je ya kawo miki wannan labarin? Eh, na amsa. Me yasa zai dame ki bayan kin san na saba da hakan? Ba yanzu ne na farko ba. Sana'a nake ba neman ‘yanci ba. Na sha faɗa miki wannan, shi yasa ma nake zama lauya ta gwamnati. Na kasance lauya mai zaman kanta. Ya kamata zuwa yanzu bakinki ya gaji da min wannan maganar. Kafin kaka ta yi magana, Haris ya riga ta cikin ɓacin rai ya ce, "Wai ya zabilla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart, da kayan kike furta cewa kin maida haram sana'arki? Haba sweetheart, ba kya tuna mutuwa ne da kwanciyar kabari? Ba kya tuna lokacin da zaki tsaya a gaban Ubangiji domin amsa tambayoyi? Tun muna yara fa kike wannan harkar, ta murɗe gaskiya ta koma ƙarya. Har muka girma muka fahimci abin da kike kuskure ne. Muna iya ƙoƙarinmu wajen faɗa miki gaskiya, sweetheart. Me yasa kika kasa fahimta? Kin san kuwa adadin mutanen da kike sawa kuka, ki tarwatsa rayuwarsu ta hanyar durƙusar da gaskiyarsu a lokacin da suke neman adalci? Sweetheart, na ji labarin wannan shari'ar da zaki amsa. Saboda ni aka fara yi wa tallarta kafin ki. Na ki amsa, na ce ba zan cutar da wanda yake neman adalci ba. Sweetheart, criminal case ne fa, kuma akan fyaɗe. Ɗan Dr. Faruk Saifa shi ne ya yi wa yarinyar fyaɗe kuma ya kashe ta. Hukuma ta kama shi aka kai shi kotu. Shi ne Dr. Faruk zai neme ki domin ki karyata gaskiyar iyayen wannan yarinyar da aka cuta ta hanyar lalata mata rayuwa gami da ɗauke mata rayuwarta baki ɗaya. Ke fa mace ce kuma uwa, ya za ki ji idan akan Farida wannan abin ya faru? Saboda cikin tsawa Ummi ta katse Haris tare da cewa, bakin kai sar ɗanyen kashi, ba dai wannan mummunan abin ya faru a kan ‘yata Farida ba, domin kuwa ita a killace take, tana da gata da ‘yanci, ba kamar 'ya'yan talakawa tozartattu wulaƙantattu marasa gata da ‘yanci ba. Kar ka kuma danganta jinina da wannan mummunan saɓon. Ta yi maganar ne a fusace tana tashi ta bar wajen, domin kuwa ba ta buƙatar jin wannan wa'azin nasu. Numfashi kaka ta saki tare da zama tana duban Haris da ransa ya yi matuƙar ɓaci ta ce, "Ka ci gaba da haƙuri da halin mahaifiyarka, kana mata addu'a Allah ya shirye ta." Tabbas Talatu tana cikin ɓata mai girman gaske. Tana fifita kuɗi sama da lahirarta. Da na san karatunta Talatu za ta yi ƙoƙarin yi kenan, wallahi tallahi da ban kai ta makaranta ba. Da na bar ta ta rayu cikin jahilci, amma sai dai babu yadda muka iya, ƙaddara ta riga fata. Sai dai mu ci gaba da yi mata addu'a. Insha Allah wata rana za ta fahimci gaskiya ta daina. Shiru Haris ya har yanzu zuciyarsa tana masa ƙuna sosai, domin ko yana takaici da bakin cikin a ce mahaifiyarsa ce take wannan mummunan aikin, domin kuwa zubar masa da mutunci take yi gaba ɗaya. Kasa cewa kaka komai yayi ya zari key ɗin motarsa tare da ajiye kofin tea ɗin ya bar gidan gabaki ɗaya. Ahmad Ice ya nufa cike da ɓacin rai, domin kuwa duk sanda ya ji ransa ya ɓaci yana matuƙar ƙaunar ya ji Ahmad. Kujera ya samu ya zauna tare da zuba tagumi, ya shiru cike da damuwa. Kamsul da ke zaune ita ma ta fuskanci kujerar da ke Haris ke zaune, ta zuba masa idanu. Jita ya burge ta wannan lokacin bata taɓa ƙare masa kallo ba sai yanzu. Haka kawai ta ji zuciyarta ta buga. Lumshe idanunta ta tare da buɗe su a kansa. Ganin kamar yana cikin damuwa ne yasa ta saki murmushi tare da miƙewa ta ɗauki ice cream ɗinta ta nufi kujerar da yake zama. Zama ta yi tare da furta, "San ɓaci rai bai dace da fuskar ka ba, ka fi kyau da murmushi. Ka ɗan saki fuskar, domin kuwa ba kowace damuwa ne ake nuna ta a gaban jama'a ba. Ko ma me yake damun ka, ina baka haƙuri, ka danne zuciyarka." Ɗago kansa ya ji muryarta, domin kuwa a cikin mafarki bai yi zaton zai ganta a wannan wajen ba. Anya kuwa wannan yarinyar ba aljana ba ce da take ziyartar duk inda yake ƙauna a rayuwarsa? Ko ma meye dai, yau da alamun ba ta masifa ta zo ba. Ya yi maganar zucin ne tare da furta cewa, "Na gode, amma damuwata ba za ta ɓoyi ba saboda girmanta. Girmanta ya yi yawan da dole sai ta bayyana a fuska ko kuwa ba a faɗa a baki ba." Murmushi Kamsul ta saki tare da cewa, Komai girman saƙo akan iya dannewa da ɓoyewa ko don saboda maƙiyi kar ya samu abin dariya a cikinka. Na tabbata na fi ka damuwa da shiga cikin matsalar rayuwa da tashin hankali. Da a ce zan saka damuwa sosai a zuciyata kuma na bayyana a fili.
Tabbas da zuwa yanzu ba labari na ake ba. Tuni da zuciyata ta jima da bugawa, amma sai dai na yi tawakkali bisa ga ƙarfin halin ɓoye damuwata, duk da ban yafe waɗanda suka aikata min ba. Ɗago idanunta ya kalle ta tare da cewa, wace irin damuwa ce wannan take damun ki haka, da har za ki iya saka zuciyarki ta buga haka, har ki kasa yafe wanda ya yi miki hakan? Please tell me. Irin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.